Assalamu alaikum ɗan ƙasa, sannu. Yau rediyo ake ji ne?
A ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Rediyo nake ji yarinya. Ai dole in ji rediyo. Kin san shirin da nake ji?
Gaskiya dan na ga gabaki ɗaya fuskar ka ta canja.
Sallaman Lado daga Ladan Alkhairi. Wannan shiri da ake yi a gidan rediyo, wato shiri ne da yake wayar da kan mutane akan abubuwa daban-daban. To yanzu ya wuce ba a gidan rediyo kaɗai ake yin sa ba. Ana bi gida-gida ana tallafawa mutane, mai 10,000, mai 20,000, mai buhun shinkafa, mai katan-katan ɗin taliya, mai bambita, mai saman bita, abin da hatta maganin nuka wanda yake da buƙatar a kai shi asibiti ana kai shi. Sannan kuma ba iya abin da ake ba kenan. Yau Sanata Bashir Lado Ladan Alkhairi, masoyi na General Muhammadu Buhari. Ai dole so mutumin nan. Ga aikin da yake yi, irin wannan abin ya kamata a ce duk masoyin Muhammadu Buhari yana yi. Yana ta wayar da kan mutane. Yanzu ma abin da ya ce ni ɗan ƙasa je ka sanar da al'umma a madadina dukkanin masoya Muhammadu Buhari kada su har ya ce har ma matan da ba su dawo suna son Muhammadu Buhari ba kada su yi ƙunshi, saboda ya san kamun a kai ga zaɓen duk za su dawo, su ma za su dawo. Kada su yi ƙunshi, ka ai asarar ƙuri'a, kwamfuta ba ta ɗauka ƙunshi. Ya ce ka sanar da su su yi haƙuri, ko ba haka ba ne? Sai bayan zaɓe, bayan mun ɗauki wa'incan mutanen mun yi ƙololuwa da su, sun dawo ji kake dam sun tarwatse sai Somaliya. Allah ba za su dawo Najeriya ba gaba ɗayan su. Wanda kuma ya rage a Najeriya to next level new prison, yawwa, maximum security.
Ina kira ga masoya gaba ɗaya a matsayina na Director Contact and Mobilization na kwamitin yaƙin neman zaɓe na mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da mu fito kwanmu da kwarkwatan mu ranar zaɓe mu zaɓe shi gaba ɗaya, domin nima shi zan zaɓa insha Allah.